Shi baki yana daga cikin abin da yake kunyata mutane da yawa.
Subhanallah.
Baki in ba a bashi kulawa ta tsafta ba. Domin wallahi mutum zai iya yin kwalliya ya ado daga nesa yana ƙanshi, amma in ka je kusa da shi to sai ka ɗauke numfashinka.
Wayyo Allah. Subhanallah.
Daga cikin abin da yake kawo haka mun faɗa. Akwai warin ƙashi, akwai sabara, akwai shaye-shaye musamman sigari da sauran kayan hayaƙi da ake sha da sunan burgewa da shauransu. Sannan da kuma rashin aiki da koyarwar musulunci na wanke baki a lokacin da aka ci abinci da makamantansu. Idan wani abu daga da abinci ya samu ya maƙale, to yana ba bacteria dama ta samu matsala.
Ƙwarai da gaske.
Ita ita wannan ƙwayan halittar nan dama muna da su, akwai masu kyau.
Ƙwayoyin halitta dole su zo su taru. Ƙwarai da gaske.
Akwai bacteria lafiyayya wacce ba za ka ita ana son ta ma a jikinka. Akwai ta a baki, akwai ta a maƙogwaro, akwai ta a hannu, akwai ta a cikin ciki. Suna taimakawa ne wajen narkar da abinci. Misali bacteria ta hannu, ka gwada in ka yanzu abinci da za ka same ka sa hannunka a ciki kan gobe ya lalace. Saboda wannan bacteria ɗin. Abin da amfaninta shine ta taya narkewar abinci. Shi yasa mai cin abinci da hannu ya fi samun gajiyar abinci akan wanda ya ci da cokali.
Ya salam.
Domin in ka ci abinci da hannu, bacteria wannan lafiyayyen bacteria za ta sauka akan abinci tun daga nan za ta fara aiki. Saboda haka ta fara nuna wato taɓa ragargajewa abinci. Kana sa shi a baki sai ya haɗu da bacteria baki. Ita ma sai ta yi nata aiki.
Ya salam.
Yana tafiya maƙogwaro sai ya haɗu da bacteria maƙogwaro sai ta yi nata aiki.
salam.
Yana sauka a ciki sai ya samu bacteria ta tumbi sai ta taimaka yanzu sai a ragargaje abinci. Sai ya zama ya narke abin da jiki yake so ya same shi cikakke. Sauran datti ya fice. Don haka a kimiyyance mai cin abinci da hannu ya fi mai cin abinci da cokali ko wani abu amfanin abincin ya fi a gare shi a kimiyyar zamani da ta addini da ma kowace.
Ya salam.
Haka baki idan aka samu abinci maƙalƙale ya haɗu da wannan bacteria mai lafiyayyar, saboda shi abincin in ya daɗe ta sauka a kan shi, to shine sai ya tarikide sai ta zama mummunar bacteria.
Subhanallah.
Idan ta zama mummunar bacteria sai ta haifar wa da baki wari ko kuma ta ci gindin haƙori, ta yi kanta a wurin, sai ya zama mafakar ƙwayoyin cuta. Idan ya zama mafakar shi kenan baki ya ringa ɗoyi kenan yana wari.
Ya Allah.
Shi yasa wanda sigari ta huda shi zaka ga bakinsa bai rabo da ɗoyi.
Subhanallah.
Sai wanda Allah ya kiyaye. Wanda su abin da muka faɗa dai a baya suka bakinsa bai rabo da ɗoyi. Kuma abin da yake ba da wannan damar shine cin abinci ba tare da kuskuren baki ba in an gama. In aka ci abinci, tarbiyya ta dama ta mutanenmu za ka ga sai mutum ya zuba ruwa ya yi wannan kurkura.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
Yawwa, ci
Ya salam. Kenan hikima ne ƙwarai da gaske, yanzu ne dai abin ya zama
Na tsafta zamani. Za ka ga da dole mutum sai ya kuskure wannan bakin in ya ci abinci.
Ba a rabo da buta a kusa.
Kusa.
Kenan akwai hikima ƙwarai da gaske akramakallah.
Yawwa. Sannan mu musulunci ma ai da ya tashi koyar da mu ma ka ba haɗa da asuwaki. Mutum ya zama yana yin asuwaki. Sallallahu alaihi wasallam ko daga bacci ya tashi sai ya yi asuwaki. Yana tashi daga bacci zai ɗau asuwaki. Duk inda yake yana tare da asuwaki.
Ya Allah. Ya salam.
Haka yake. Alwala ma aka ce mana mustahabi ne ka yi amfani da asuwaki a lokacin da za ka yi alwala. Domin shi asuwaki irin na musulunci da ake yi yakan shiga ƙofofin itace ne. Shi kansa itacen asuwakin za ka ga daban yake.
Ƙwarai da gaske.
Sannan shi kansa icen za ka ji yana fitar da wani ɗanɗano wanda shi kansa magani ne ga haƙora.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
Kuma shi wannan gyaran haƙorin da gyaran baki ɗin, kar ka ɗauka iya baki ne, abin yana da tasiri har a ƙwaƙwalwa.
Ya salam.
Shi sa aka ce yin asuwaki yana ƙara basira. Sannan shi kansa yin asuwakin atisaye ne ga haƙora, sun fi ƙwari.
Ya salam. Saboda tauna ƙashi kenan akramakallah.
In dai ana asuwaki sun fi ƙwari yawa.
Tauriƙiƙin nama
Za ka ga za a cimma natija da yawa.
Ya salam.
Saboda asuwaki.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.